يا أهلا وسهلا ومرحبا ثم مرحبا بشهر الحبيب عند الله والناس أجمعين. أعوذ بالله، بسم الله، والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. A gurguje ba tare da tsawaitawa ko ɓata lokaci ba, cikin sahalewar Ubangiji, kamar yadda kowa ya san halin da muke tinkara a yanzu, ma'ana muna fuskantar watan azumin Ramadana, wata mai alfarma. So kuma wannan gidan TV namu mai albarka na Salam TV Nigeria yana kawo mana wani shiri mai taken Ramadaniyat. So a yau cikin sahalewar Ubangiji za mu ɗan yi tsokaci takaitacce dangane da abin da ya shafi watan Ramadan. Ba wai muradi ba ne ga falala ko kuma abin da Allah subhanahu wataala ya tattara ga watan Ramadan da kuma shi kanshi azumin Ramadan, saboda malamai sun yi bayanai da kuma abubuwa masu ɗaukar hankali matuƙa gaya. Da haka abin da nake ga za mu fi mai da hankali a kai shine dangane da karkasuwan mutane zuwa ga tarban wata mai alfarma, watan azumin Ramadana. Alal hakika, kamar yadda ɗaya daga cikin manya-manyan malamai, Dr. Ahmad Hadi Shahin, ɗaya daga cikin manyan malaman Saudiya ko in ce Madina, wanda ya wallafa littafi Wahatul Imam fi Irshadil Anam, ya karkasa mutane zuwa gida huɗu dangane da tarban watan Ramadana, gwargwadon hankalinka da kuma gogewarka da kuma wayewanka da kuma imaninka da addininka, gwargwadon yadda mutum ke tariyar watan Ramadana. Da haka ƴar uwa ko ƴar uwa ko ɗan uwa, sai mu auna mu gani shin kana cikin wani kashi ne ko kana cikin wani layi ne, sannan kuma menene matsayin kowane layi dangane da yanayin yadda suka ɗauki wata mai alfarma, watan azumin Ramadana. Alal hakika watan Ramadana wata ne mai falala, wata ne mai matsayi, wata ne kuma wanda Allah subhanahu wataala yake son sa, ya kuma sanya soyayyarsa a zukatan mutane. Sannan kuma wata ne wanda yake tsarkake zuciya daga dukkanin irin miyagun ɗabi'u da ayyuka wanda ba su kamata ba. Sannan kuma dukkanin wani mai ingantaccen imani yana farin ciki duk sanda aka ce watan Ramadana ya zo. Saboda haka da haka idan wannan wata yana da wannan falalan, domin wata ne da Allah subhanahu wataala ya sanya shi a cikin shi ne Ubangiji madaukakin sarki ya saukar da Alƙur'ani mai girma, sannan a cikin shi ne Allah madaukakin sarki ya sanya mana qiyamul laili, domin akwai qiyamul laili mai faɗi a cikin watan Ramadana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar na tarawih da kuma tahajjud, kusan duk abu ɗaya ne daga ƙarshe-ƙarshen Ramadana ake yi. Sannan a cikin wannan watan ne Allah subhanahu wataala ya farlanta mana azumin watan Ramadana, ya sanya mana qiyamul laili, ya sanya mana lailatul qadari, wanda lailatul qadar nan shi kadai khairun min alfi shahr, ya fi watanni 1000, wanda watanni 1000 shekaru 83 da kusan wata 4 yake da shi. Sannan akwai rahama da kuma gafara da kuma tsira daga barin wuta zuwa aljanna. So in dai ko wannan wata yana da matsayi da falala da daraja irin haka, so lalle ya kamata mu kyautata fuskantar sa. Kwatankwacin a ce kana da bako mai daraja, mai kima, mai matsayi a wurinka, zai kawo maka ziyara, kakan kashe dukkanin abin da ka mallaka wajen ganin ka zama mai kyautatawa da ihsani da kuma iya tarba ko tarya na wannan babban bakon. So in har za ka kashe lokacinka, ka kashe dukiyanka, ka tabbatar da farin cikinka ga wannan bakon naka, so shin suka auna da matsayinsa da matsayin watan Ramadana, wanne ya falala da daraja a wurinka? Da haka sai ka kyautata tarban watan Ramadana. So kamar yadda malam yake cewa, ya ce mutane sun kaskashi uku dangane da tariyar watan Ramadana ko tarbansa duk lokacin da ya fuskanto mu. Ya ce kashi na farko su ne mutanen da suke shirya mafiya daɗin abinci da kayan shaye-shaye da kayan kwalam da makulashe, da haka su ci irin abin da ba sa ci a wajen Ramadana, su yalwata iyalansu, su ninninka irin abubuwan da suke a wajen Ramadana. Badlan maimakon su dage da ibada da ijtihadi a cikin watan Ramadan, sai ga ana azumin watan Ramadan kaga mutum yana ƙara ja, yana ƙara fure. To alhamdulillah, idan Allah ya yalwata ka zaka yi, ba laifi ba ne, ba aibi ba ne. So amma hakan ya zama da bai da alaka wajen kawo maka tasgaro ko kuma kawo maka cikas dangane da ibada da kuma neman kusanci da mahaliccinka. Domin so da yawa idan ka fiye ci da yawa, kasala da nauyin jiki sai ya same ka, kasa yin qiyamul laili, ka kasa yin wasu abubuwa masu muhimmanci da ya kamata kai watan Ramadana. So watan Ramadana ya kamata ya zama wata ne da za mu dage mu nemi kusanci da Allah madaukakin sarki. Sannan kuma abu na biyu, su ai mutane kashi na biyu su ne wanda suke shiryan suke taryan watan Ramadana ta hanyar samar da ko in ce karar da rayuwarsu ko lokutansu a gaban TV da bidiyo, suna kallon tashoshi da kuma fina-finai na Turawa da ma na Larabawa da ma na kowane irin nahiya ne, don su tafiyar da lokacinsu. In kai magana su ce maka ai ya fi su yi da mutane, ya fi su yi da mutane, ba gulma suke ba, gwara su zauna su tafiyar da lokacinsu a wannan, ko kuma jidadin bidin mutum ka same shi na bacci.
Ko da yaushe. So da haka ba mu ce haramun ba ne, hasali ma baccin mai azumi lada ne. So amma fa wani dama ne Allah subhanahu wataala ya baka wanda baka sani ba, wataƙila wannan ita ce Ramadan ɗinka ta ƙarshe ko ita ce Ramadan ɗinki ta ƙarshe. Da haka ki yi amfani da damar ki da kike da ita a yanzu kamar baki da wata daman bayan wannan. Sai mu dage mu ta ijtihadi, mu bautata mu Allah gwargwadon iyawar mu, gwargwadon ikon mu, sannan kuma mu rage kallace kallace, domin so da yawa wasu mu suna rasa azumin su sakamakon kallace kallace. Tun kana kallon abin da yake da kyau, za ka kalli abin da bai da kyau. Sannan uwa uba ga wannan menene social media din da ya tasiri a gare mu. Za mu ga mafi yawanci samari, musamman samari da 'yan mata, ko da yaushe muna kan social media. Mu ne mu leƙa wancan group din, mu leƙa wancan page inda ake yada alkhairi, inda ake yada sharri. Wani group din ba abin alkhairi suke tura mana ba. Da haka ya kamata lalle lalle mu kula da istighfari da yawan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu ta tasbihi. Idan ya zama la muhala sai mun yi kallo, so lalle lalle ya kamata mu kalli tashoshi ne za mu karu, tashoshi irin na addinin musulunci wanda suke karantar da alkur'ani, suke karantar da sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko za ka samu babu abin da suke karawa sai abin da zai kara kusantar da kai da Allah, kuma ya kara sa imanin ka ya nuna ya kuma tabbata tsakaninka da mahaliccinka madaukakin sarki. Domin Allah subhanahu wataala yana gaya mana a cikin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Furqan aya ta 62 yake cewa huwa allazi ja'ala al-layla wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Saboda haka lalle ya kamata mu shiga taitayin mu gane lokacin da mutukar tsada. Sai abu na uku shine mutane kashi na uku su ne wanda suke taryan watan azumin Ramadana ta hanyar siyar kayayyakin idi. Da haka su tunanin su ya ma wuce watan Ramadana. Duk lokacin da Ramadana ya zo, abin da suke lissafi wani irin tufafi ya kamata a sa na ado, wani irin kaya ko takalmi ko wani abu na kecere ne ya kamata mu yi, sannan kuma su sai kayayyakin da za su ƙara, misali su yi decoration na gidajensu, a canza kwanukan abinci, kololi da dai wasu abubuwa makamanta haka, a fenti, a meme. Da haka badlan min an mutum ya istiftashi na zuciyarsa, ya yakice dukkanin miyagun ɗabi'u da abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo yake ta yaƙi da su na miyagun ɗabi'u da kuma mu'amaloli marasa kyau. Mutum ya watsar da gaba da ƙiyayya da hasada, ya kiyaye ƙarya da giba da annamimanci, sai ga mutum ya gummace harka abin da ya shafi gida ne shine abin da yake kula da shi. Da haka ya kamata a ce mu yi kwalima ne duk lokacin da watan Ramadan ya zo, irin miyagun ɗabi'un mu su ya kamata mu fitar da su, abubuwan da muka saba da su na haramun mu yi ƙoƙari mu nisanta da su. Sai mutane na huɗu wanda su ne masu hikima kuma masu hankali, su ne waɗanda duk lokacin da watan Ramadan ya zo musu babu abin da suke yi sai su ɗauki wannan wata a matsayin watan da suke ƙara ma kansu ibada, su ƙara aikin ɗa'a da neman kusanci da Allah, sannan su tsarkake zuciyarsu, tsarkake ayyukansu, sannan su fuskanci Allah madaukakin sarki ta hanyar ibada ingantacciya da kuma dukkan zuciyarsu, sannan kuma su nemi lada da matsayi a wurin Allah madaukakin sarki, su nemi lada mai tarin yawa. So that waɗannan su ne masu hikima. Duk lokacin da watan Ramadan ya zo za su farin ciki ne saboda watan gafara ya zo, domin wata ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa idan ya zo, Ubangiji madaukakin sarki yana yin umarni, yana shelantawa ga mala'iku a buɗe ƙofofin rahama, a toshe ko a kulle ƙofofin azaba da wuta. Wanda suka yi aiki na gari Allah subhanahu wataala ya gafarta musu, wanda kuma suka yi aiki saɓanin haka Allah subhanahu wataala kuma ya fuskance su da afuwa da gafara, mutukar sun nemi yafiya da kuma gafararsa. Da haka ya kamata mu yawaita istighfari, mu yawaita neman tuba a wurin Allah madaukakin sarki, domin Ubangiji madaukakin sarki na gaya mana tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Da haka ya kai dan uwa musulmi, ya kiyar uwa musulma, mu taru mu kalla, mu kasance mu lura da junanmu, mu kalli da wani yanayi muke fuskantar Ubangiji idan watan Ramadan ya zo mana. Shin muna cikin masu tafiyar da lokacin mu wajen kallace-kallace ko kuma siye-siye marasa amfani? Da haka lalle inna hadhihi tazkira faman sha'a dhakara. Wannan tunasarwa ne, gargaɗi ne zuwa ga junanmu baki ɗaya. Wanda ya so ko ya ga dama sai ya faɗa ku kiyaye ya kuma fuskanci Allah madaukakin sarki da zuciya sadika. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana zanubanmu, Allah ya sa mu riski watan Ramadana lafiya, ya kuma azurta mu da yin ibadu karɓaɓɓu a ciki, ya sanya mu a cikin bayin da ake yanta su a cikin wannan wata mai alfarma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.